Shi ‘yan uwana, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce mu na aiki mu aikata, abin da Allah ya hana mu kuma mu hannu, wannan shine tsiran mu duniya da lahira. Ya ku ‘yan uwa musulmai, hakika abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba a cikin duk wanda yake rayuwa. Mun sani ƙarshen irin wannan lokaci, musamman abin da muke kira da ƙarshen wannan shekara, za mu rinka samun bukukuna daban-daban waɗanda a da can an san masu yin shi su ne wanda muka yi kira da sunan Kiristoci. Suna yin bukukuna daban-daban a irin wannan lokaci kamar yadda suka tabbatar da shi a cikin addinin su wanda yake addini ne na ƙarya, lalataccen addini. Suna bayyana abubuwa daban-daban wanda yake nuna wannan abin nasu ne, sun keɓantu da shi, sannan kuma suna alfahari da irin zagoyowa irin wannan lokaci. Suna ba da kyaututtuka na ababe daban-daban don nuna farin cikinsu akan wannan al'amari. Hakika ‘yan uwa musulmai, abu ne wanda Alƙur'ani bai bar shi a cikin duhu ba wajen gaya mana aƙida na irin wa'annan mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa sun kasu sun rabu a cikin aƙidarsu. A cikinsu akwai waɗanda suke da aƙidar cewa Annabi Isa ɗaya ne daga cikin alloli guda uku. Akwai waɗanda suke da aƙidar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Akwai waɗanda suke da aƙidar cewa Annabi Isan shi ne ma Allah. Dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaryatar da su, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kafirtar da su. Hakika ‘yan uwa musulmai, hakan Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa addini da suke yi taɓaɓɓen addini ne, asararren addini ne, ba addini ba ne ba yardadde a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi Isan da suke yi suke cewa domin shi gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai sa Annabi Isa ya barranta a gaban halittu da waɗanda suka aikata wannan ababe gabaki ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa ranar da Allah zai tsaida Annabi Isa a gaban Allah, a gaban mutane, a gaban al'umma, a gaban waɗanda suka ce su mabiyan shi ne, Allah ya ce, "Kai Isa, a anta qulta nasi, daman kai ne ka gaya wa mutane ku riƙe ni da ni da ma'aifiyata ababen bauta koma bayan Allah?" Annabi Isa zai kama baki ya ce, "Ya Allah subhanak, sarki ya tabbata a gare ka, ta kaka zan gai abin da ba haƙƙi ba ne ba a gare ni, in dai ni na gai hakan, ya Allah ka sani cewa ban gai hakan ba." Hakika su suka kirkira suka danganta shi zuwa ga Annabi Isa ba tare da ya sanya su ba. Kenan kaga Annabi Isa zai barranta da ibada da suka mai a wannan duniya. To ‘yan uwa musulmai, hakika irin yanda Kiristoci ko mabiya addinin Kirista suke ba da ƙoƙari daidai irin wannan lokaci domin tabbatar da cewa sai sun tsaida bukukuna wanda suke nasu ne, sai sun sa yawa junansu farin ciki, wanda a yau kin nan masu bibiyan labaru za su gani a kudancin Najeriya fursunoni gaba ɗaya aka saki, aka ce su je gida, idan suka ida al'amari na bukukuna ya su dawo. Ma'ana dalilin wannan biki da ya zo an ba su jalolo su je su huta. Kaga irin wannan abubuwa suna yi domin mi? Domin farantawa junansu rai akan wannan al'amari. To su da suka aikata wannan ba laihi ba ne ba, daman su suna cikin laihi. Babu wani zunubi da mutum zai aikata matuƙar daman shi kafiri ne. Duk abin da zai aikata yana da babban laihi wanda yana shigewa a cikin wannan laihi nashi. Abun mamaki, abun haushi shine samun musulmi wanda ya raida addinin musulunci shine addinin shi, ya zama yana tarayya da irin wa'annan mutane a cikin wa'annan bukukuna, waɗanda da yawa daga cikin mutane masu yin wannan bukukuna suna da aƙidar cewa musamman biki da za a fara wanda yake gabanmu yau ko gobe, to wannan aƙidar suna cewa a rana ne da aka aihi Allah, ko ranar da aka aihi ɗan Allah, ko ranar da aka samu ɗaya daga cikin alloli guda uku. Kaga bikin duk wanda ya yi tarayya a cikin wannan biki ga murna abin da yake ya raida da cewa banda Allah subhanahu wa ta'ala abun bauta akwai wani Allah. Kenan kaga wannan bata ne, hakika wannan barin hanya ne, hakika wannan ya ci karo da karantarwa na addinin musulunci. Sai musulmi ya je ya yi tarayya da kafirai a cikin abin da yake nasu ne, a cikin abin da suka zaɓan ma kansu, a cikin abin da suka raidewa kansu na taɓewa, sai ka je kai ma ka sa hannunka kana aikatawa, wanda kuma hakika Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa musulmai kuna da tafarki naku, su ma kafirawa suna da nasu, naka ba nasu ba ne ba, nasu ba naka ba ne ba.
Lakum dinukum waliyadin. Haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani. Akwai nau'uka daban-daban na tarayya da musulmai suke yi da waɗanda ba musulmai ba a cikin irin waɗannan bukukuna, wanda bai dace ba samsam musulmi ya kusanci waɗannan ababe. Daga ciki akwai waɗanda abin nasu ya wuce gona da iri, za su je a yi da su, za su je su zamna inda ake bukukuna da waƙe-waƙe da ake yi da abubuwa da ake gai da taɓe-taɓe da ake yi da raye-raye da ake yi da abinci da ake ci da komi da su za a yi, kuma da sunan musulmai. Wa'annan kaga hakika su a cikin ma ɓacewan sun wuce gona da iri. Sannan daga cikin musulmai akwai waɗanda a'a, ba za su je a yi da su ba, amma kuma za su yi murna, za su taya su murna, za su musu barka da biki da kuke, barka da sabon Allah subhanahu wataala. Balma sabon Allah wanda bai kai ba shirka ya yi sauƙi-sauƙi ka mai barka. Misali, ka iske ɓarawo yana sata ka ce mai barka da sata, ko ka iske mutum yana zina ka mai barka, ya yi sauƙi da wanda ya yi bikin irin wannan lokaci ka mai barka. Kina kaga wanda ka je ka yi barka, aikinka ya yi muni akan wanda ya iske ɓarawo ko ya iske mazinaci ko ya iske mutum yana kashe mutum ya ce mai barka da aiki, sannunka da aiki, ina taya ka murna. To wanda ya taya wanda yake kashe mutum murna akan wannan, laifin shi bai kai ba wanda zai taya wanda yake irin wannan salloli ko wannan bukukuna a wannan lokaci, balle wanda zai taimaka imma da dukiya, ko ya taimaka imma da waje, ko ya taimaka imma da shawara, ko da ya taimaka da kowane irin taimako domin a tabbatar da irin wannan bukukuna. Hakika ɓata ce, ɓata ma mai nisa. Don haka yan uwa musulmai, mu kiyayi sabon Allah subhanahu wata'ala, mu kare addininmu, mu kiyaye aƙidanmu. Muna da addini zababbe a wajen Allah subhanahu wata'ala, muna da addini wanda shine addini da Allah ya yarda muna. Kaga kaka ne za mu rinka wasa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda muna shi, abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarnin mu da cewa mu yi riko da shi, mu je mu kama wani abu wanda yake bata ne, wanda yake ba shirya ba ne ba. Don haka yan uwa musulmai, dukkan wani abin da yake ba na musulmai ba ne ba, mu kiyaye shi, mu kiyayi jibinta kafirai, mu kiyayi nuna ƙauna da soyayya da abubuwa da kafirai suke yi, don yin hakan hatsari ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya a cikin ayoyi na Alƙur'ani, daga ciki Allah yana cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi maƙiyana waɗanda kuma su ma maƙiyanku ne, kada ku riƙe su a matsayin majibinta al'amarinku, har ku rinka masanya na ƙauna da soyayya, har ku rinka masanya na kalmomi na jin daɗi domin ku nuna cewa kuna tare, duk abu ɗaya ne. Allah ce kada ku yi haka. Tusirruna ilaihim bil mawadda. Allah ce kuna ɓoya, kuna nuna kamar kuna tare da su, hakika su ba su tare da ku. Wa qad kafaru bima ja'akum min alhaq. Su sun kafirce, makiya ne na Allah subhanahu wata'ala, suna kiyayya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma shiga da su a ciki, shiga tare da su a cikin wannan al'amari yana shiga ƙalƙashin kamantacceniya da su a cikin al'amarinsu, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya yi kamantacceniya da wa'ansu mutane, duk wanda ya kokoyi wa'ansu mutane, to zai kasance tare da su gobe kiyama. Ka raida gobe kiyama a tada ka da waɗanda suke zagin Allah, ka raida da waɗanda suka gaya wa Allah maganar da ba a taɓa gaya wa Allah, ta ɓata mai rai, Allah ya ji ba daɗi, wadda Allah ce takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Allah ya ce sama ta kusa ta tsatsage, duwatsuna sun kusa ta su ruguje, ƙasa ta kusa ta tsage. Allah ce domin mi? Allah ce domin an cewa Allah yana da ɗa, an da aulin rahmani walada. Kaga abu ne wanda na tashin hankali, abu ne wanda ya kamata ya bakanta maka rai, ya kai ɗan uwa musulmai. Wannan shekara, wannan bukukuna da suke gaba, ba laihi ba ne ba, muna cikin tsari na ƙasashenmu, irin tsari wanda ba na addinin musulunci ba. Idan aka ba da hutu, ka je ka ci gaba da al'amuranka waɗanda za su tahiyar da al'amuranka na duniya ko na addini ci gaba. Amma kada ka ɗauka a matsayin wani hutu wanda za ka yi murna da shi, har ma a cikin gidanka a yi wani ƙwarya-ƙwaryar sallah da matsayin cewa wai an zo ƙarshen shekara ko ana bikin wani Kirsimeti ko mime makamantan haka. Hakika idan kai haka ka zalunci kanka, ka sa hannunka cikin abin da Allah subhanahu wata'ala bai raida da shi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Ya nuna mana hanyar shari'a ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu duniya da lahira. Ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ya Allah, marasa lafiya mu ya Allah ka ba su sauƙi. Ya Allah ka sanya kafara ne a gare su. Ya Allah, ya uwanmu waɗanda suka rige mu gidan gaskiya, muna roƙonka ya Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura, in tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Ubangiji subhanahu wata'ala, muna roƙonka ya Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasanmu ko al'ummar mu ko addinin mu da alkhairi, ya Allah ka haɗa shi da alkhairi. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasarmu ko al'ummar mu ko addinin mu da sharri, ya Allah ka muna maganin shi. Ya Allah ka kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu, Nijar da Najeriya da sauran makwabtanmu. Ya Allah, waɗanda suke tayar muna da hankali dare da rana, ya Allah ka san malabarsu, ka san masu taimaka musu, ka san masu ba su shawara. Ya Allah, idan suna da rabon shirya, Allah ka shirye su. Idan ba su da rabon shirya, Allah ka muna maganin su. Ya Allah, idan suka shirya makirci, ya Allah ka mayar musu zuwa ga kawunan su. Ya Ubangiji subhanahu wataala, muna roƙonka ya Allah ka shirye shugabanninmu. Ya Allah ka ɗora sama hanya madaidaiciya. Ya Allah ka kare mu da dukkan wani bala'i da musiba. Ya Allah ka kare mu da dukkan wani rashin lahiya wanda babu maganin shi. Ya Ubangiji subhanahu wataala, muna roƙon ka taimake mu duniya da lahira. Ya Ubangiji subhanahu wataala, muna roƙon ka ya Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Akasin na alkhairi, ya Allah ka juya mana su zuwa ga alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.